To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda aka kitsa kifar da gwamnatin shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Sai dai ku ji irin yadda wato Kanal Muhammad Ma'aji tare da sauran wasu tawaga daga cikin sojoji da kuma fararen hula gami da kuma malamai, inda suka haɗu suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, suka jagoranci yunƙurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, wanda hakan ya jawo gagarumin fargaba da kuma tashin hankali a yunkurin da suka yi na kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Shi sa dai mai sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda aka kitsa juyin mulki a ƙasar ta Najeriya da kuma sauran wasu abubuwa da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. To ma sauraro, kafin mu kai ga su muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, an yi yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, wanda yunkurin da ya ba so ɗaya aka yi yunkurin kifar da gwamnatin nashi ba. Sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji, masu yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya ƙarshen jagorancin Bola Ahmed Tinubu har yanzu dai sun gaza cimma nasarar kifar da gwamnatin nashi. Sun tsara kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ne tare kuma da kashe wasu daga cikin jagorori, wanda sun tsara hatta shugaban ƙasar Bola Tinubu za a iya kashe shi tare da mataimakinsa Kashim Shettima da kuma Godswill Akpabio tare kuma da Tajudeen. Sauran kuma manya-manyan masu riƙe da madafun iko za a kame su, waɗanda suka ƙi su yi mubaya ga soji duk za a kame su. To sai dai kuma a halin da ake ciki dai, tuni dai jagoran waɗanda ake zargi da kisa juyin mulkin, wato Kanal Muhammad Ma'aji na rundunar sojan Najeriya, ya yi bayani dalla-dalla kan dalilan da ya ƙirƙiro da wannan shiri na kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Ya yi bayanin yadda shirin kifar da gwamnatin demokaradiyya ta shugaba Bola Ahmed Tinubu ya samo asali kafin daga bisani jami'an tsaro su daƙile shi a ƙarshen shekara ta 2025. In ba ku manta ba, tun a shekara ta 2025 a 1 October aka dakatar da yin fareti da kuma murnar da aka saba yi a Najeriya, wanda kowa ya riga da ya san tun lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kai, duk lokacin da aka zo 1 October na kowace shekara, Najeriya tana gudanar da gagarumin biki game da faretin sojoji da abubuwa da dama. Sai kuma kwatsam aka ga na shekara ta 2025 an ce babu wannan faretin, inda tun a nan aka fara kishin kishin akan cewa ai juyin mulki ne za a yi. Aka samu wasu bayanan sirri wanda da aka ta fito ana ta karyatawa, wanda daga ƙarshe rundunar sojin ƙasar ta Najeriya da kanta tabbatar da cewa eh, tabbas yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu aka yi, wanda tun daga nan aka fara kama wasu, wanda jagoran wanda ya jagoranci kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu shine Kanal Muhammad Ma'aji, wanda a yanzu haka sojoji sun samu nasarar kama shi, inda yake wasu bayanai. Rahoton da gidan jaridar Premium Times ta kawo, kamar yadda Gido 24 TV ta samu rahoton, ya ce shirin ya ƙunshi wasu hafsoshin soji da suka hada da masu aiki da waɗanda suka yi ritaya da kuma wasu fararen hula da ake zargin an haɗa su cikin wannan shiri na domin ganin an kawo ƙarshen mulkin Tinubu. An gano lamarin ne a ƙarshen watan Satumban shekara ta 2025, lamarin da ya kai ga kama mutane da dama da kuma gudanar da bincike a kansu. A cikin bayanin da Ma'aji ya bayar ga masu bincike na soji, ya ce tun a ƙarshen mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari ne suka fara tunanin shiga tsakani ta hanyar soji. Wato tun a ƙarshen mulkin Muhammadu Buhari na shekara ta 2023 suka fara tattaunawa kan cewa ya za su ga sun karɓe ƙasar daga mulkin dimokuraɗiyya, ya za su ga sun karɓe ƙasar daga fararen hula, duba da irin yadda cin hanci da rashawa da kuma taɓarɓarewar tsaro ya yi wa ƙasar ta Najeriya katutu, kuma abin kusan kullum ƙara tafiya yake yi, ba san da za a iya kawo ƙarshen waɗannan matsaloli ba. Shi yasa da suka fara tsara hanyar da za su kifar da gwamnatin Najeriya. Ma'aji, wanda ɗan asalin jihar Neja ne, ɗan shekaru 50, ya ce rashin tsaro da ya jima yana addabar ƙasar ta Najeriya ya kasance ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa wasu hafsoshin soji suka fara tunanin cewa ya kamata a ɗauki wani mataki wanda zai iya kai ga yadda za a ceto ƙasar ta Najeriya daga halin da take ciki da kuma irin yadda ake ci gaba da kai sojoji. A cewarsa, satar mutane da 'yan bindiga sun mamaye sassan arewa, yayin da sojoji da fararen hula ke rasa rayukansu da dama. Ya ce wasu hafsoshin sun yi imanin cewa manyan jami'an soji za su ɗauki mataki domin shawo kan matsalar, amma hakan bai faru ba. Ya ce a lokacin ne tunanin juyin mulki ya fara Wato in ji Kanal Ma'aji kenan. Ya ƙara da cewa waɗanda suka shiga wannan yunkuri sun haɗa da hafsoshin da ke da irin waɗannan damuwa kan taɓarɓarewar tsaro da halin da ƙasar ta Najeriya ke ciki. Ma'aji ya ce shirin ya sake ɗaukar wani sabon salo a shekara ta 2024 bayan da ya sake faɗuwa a jarabawar ƙarin girma zuwa muƙamin Birgediya Janaral. Ya ce wannan shine karo na biyu da ya kasa samun ƙarin girman, lamarin da ya sa wasu daga cikin mutanen da ke tare da shi suka matsa masa da ya farfaɗo da abin da suka fara tun farko. Kanal Ma'aji ya ce mutanen da ke cikin shirin juyin mulki sun imanin cewa halin da Najeriya ke ciki ya ƙara taɓarɓarewa a ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu idan aka kwatanta ta da lokacin da Muhammadu Buhari ke kan karagar mulki. Kamar da Kanal Ma'aji ya faɗa, ya ce idan aka yi duba da irin halin kuncin da ake ciki a Najeriya a mulkin Muhammadu Buhari, 'yan ƙasa da dama suna ta ƙorafe-ƙorafe, sun sa a ransu cewa in aka samu canjin gwamnati za su ji daɗi. Sai kuma aka ga canjin gwamnatin da aka yi, ma'ana canza shugaban ƙasa da aka yi, maimakon ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali game da jin daɗin al'umma, sai kuma aka ga an shiga wani tsananin da ya fi wanda aka shiga a lokacin mulkin lokacin zamanin Tinubu. Ya bayyana cire tallafin man fetur, sauya tsarin canjin kuɗin naira, ƙarin haraji da kuɗin wutar lantarki a matsayin wasu daga cikin abubuwan da suka jawo musu damuwa. Ya kuma ambaci cin hanci da rashawa da rashin tsaro a matsayin manyan matsalolin da suke ganin gwamnati ta gaza shawo kansu tun fil azal. Kanal Ma'aji ya kuma bayyana cewa wasu daga cikin matasan Najeriya suna cikin matsananciyar damuwa saboda rashin aikin yi, hanyar samun abin dogaro da kai da kuma rashin kyakkyawar fata ga makomarsu, inda kawai da dama daga cikin 'yan Najeriya kawai suna gudanar da rayuwa ne wanda su karan kansu ma ba san inda suka dosa ba. Sun yi karatu amma babu aikin yi. Kusan komai a ƙasar ta Najeriya ya taɓarɓare, ga kuma cin hanci da rashawa ya yi wa al'ummar ƙasar katutu. Wanda Kanal Ma'aji ya bayyana akan cewa wayannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka ƙara jan hankalinsu domin ganin gwara su yi juyin mulki, inda suke tunanin cewa matsar idan aka yi juyin mulki ƙasar ta koma hannunsu, suna ganin cewa tabbas za a iya samo wa 'yan ƙasa kwanciyar hankali tare kuma da kawo ƙarshen duk wasu abubuwa da suka jima suna addabar ƙasar. Kanal Ma'aji ya kuma bayyana cewa wasu daga cikin matasan Najeriya har yanzu suna nan a cikin matsanancin hali. Ya kuma yi magana kan tsofaffin sojoji da sauran waɗanda suka yi ritaya daga ayyukan gwamnati, yana mai cewa wasu daga cikinsu sun taɓa gudanar da zanga-zanga domin neman a biya su haƙoƙinsu, wato fansho da kuma garatuti. An kama Kanal Ma'aji a ranar 29 ga watan Satumban shekara ta 2025 a daidai lokacin da gwamnatin Najeriya ta soke bikin ranar samun 'yancin kai na 1 ga watan Oktoba. Kamar yadda muka gaya muku a baya, a wannan lokacin an ce an soke faretin saboda tun a wancan lokacin suka tsara kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, da a yanzu da ba dimokuraɗiyya ce ke mulkin Najeriya ba, da sojoji ne ke mulkin Najeriya. Wanda a halin da ake ciki an kakkama wasu da dama, inda ana nan ana ci gaba da bincike akan wasu fararen hula waɗanda suka bayyana akan cewa kwata-kwata ba su da hannu a yunkurin kifar da gwamnatin, wanda daga cikin da wasu malamai, kama daga wasu daga cikin tsoffin sojoji da kuma waɗanda suke aiki. Sannan kuma haka zalika dai a binciken da aka yi fa, tabbas an gano ba don Allah ya tona asirin waɗanda suka yi yunkurin juyin mulkin ba, da sun fara zantar da shirinsu, to da fa zai wuya a iya daƙile su, saboda sun shirya ne, sun shirya fiye da yadda masu sauraro kuke tunani. Babu irin shirin da ba su yi ba. Kawai matsalar da aka samu, wani ne daga cikin su, kuma mu ce wasu ne daga cikin su waɗanda ba su yarda da tsarin ba, suka je suka tona musu asiri, wanda hakan har ya kai ga kama su, wanda aka kama su, aka kama shi Kanal Ma'aji tun a watan Satumba. Sannan kuma daga ƙarshe aka ci gaba da bincike, ana kamo sauran waɗanda suke da hannu a yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Wanda a yanzu a halin da ake ciki dai, ministan tsaron ƙasar ta Najeriya Christopher Musa ya bayyana kan cewa dimokuraɗiyya ita ce abin da ta fi zama alkhairi ga 'yan Najeriya. Sannan kuma Christopher Musa yana ba 'yan Najeriya shawarwari akan cewa su daina kiranye-kiranye akan cewa a zo a yi juyin mulki a Najeriya, domin juyin mulki ba alkhairi ba ne. Dimokuraɗiyya ita ce abin da ya fi zama alkhairi da kuma kwanciyar hankali a cikin ƙasar ta.